Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abba Zango. Wannan waƙar da aka haramta ta a jita a Najeriya gabaki ɗaya ta fi dukkanin wa'azuzzukan da ake yi amfani akan rayukan al'umma da ake kashewa, da shugabanninmu ba sa son su ji an faɗa. Don haka ku sani, wannan waƙar da aka haramta za ta isa inda ya kamata ta isa. Shi ya sanya aka haramta ta, aka ce kar a kuskura a jita. Amma za a yi wa'azuzzuka da dama akan an kashe mana al'umma, an kashe mana mutane, sai a ce ku bar su, ba abin da za su iya yi. Wannan shine iyakar abin da za su iya, saboda an riga da an gama saye dukkanin al'ummarmu. Duk wani mai faɗa a ji an riga da an saye shi. Duk wanda ya amshi kwangila daga hannun gwamnati, to kowane ne shi ba zai iya gaya wa gwamnati gaskiya ba. Don haka wannan waƙar da kuke ganinta waƙa ce wadda take da amfani sosai a cikin ƙasar Najeriya, amma aka haramta a jita. Amma mu malamanmu na addini suna wa'azi akan ana kashe al'umma, ba su ji ba, ba su gani ba, amma za a yi wa'azin kuma a kasa ɗaukar mataki. Rai nawa aka kashe mana a arewacin Najeriya? Kun taɓa ji wani ya fito ya yi magana ya ce kar a ƙara, ko ɗan majalisa ko gwamna ko sarki? Kun taɓa ji sun ce idan aka ƙara kashe mana al'umma haka nan matafiya a kudancin Najeriya za mu rama? Kun taɓa ji ɗaya daga cikin manyanmu sun faɗi haka? Ba ku taɓa ji ba. To an dinga kashe mu kenan ɗaya bayan ɗaya, saboda mu rayukanmu na arewacin Najeriya, al'ummarmu baya da wani daraja, ƙarya ce, ba wani mai nema maka haƙi. Shi ya sanya addini ya baka damar ka kare kanka, sai ka yi sake, wannan iska ya farmake ka ya kashe ka, sai ka yi shiru ka ƙyale. Da haka ina kiran al'ummarmu, ku ji da kyau. Mu a arewacin Najeriya sai dai mu ce Allah ya ba mu haƙuri kawai shine, kuma Allah ya mana sakayya. Ba wani abin da za mu iya yi. In za ka iya kare kanka, ka kare kanka duk inda za ka je a faɗin Najeriya. Shine gaskiyar magana. Idan mu ne muka aiwatar da irin wannan kisan da suka aiwatar mana a kudancin Najeriya, wallahi har iyayenmu sai an sa an kama. Har iyayenmu sai an sa an kama. Saboda mi? Saboda rayukan mu ba bakin komai suke ba. Kuma daga cikin mutanen namu za su sace a kama mu, a kama iyayenmu. Allah ya sa mu dace.